To, salamu alaikum masu kallon mu, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Yau ku kasance da kallon wato jarumin nan na Jos, Yamu Baba, wanda ya waƙar Sambisa. Idan muka tattauna da masu ruwa da tsaki a wannan waƙoƙin ne da suke yin waƙoƙi, za ku ji bayani daga shi. Wato ku kasance da kallon tashar nan mai suna A Warwasa 24 TV. Ku danna ƙararrawa, ku danna subscribe. Duk sati za mu ringa sakan muku abubuwa a wannan tashar mai ɗimbin albarka, wato A Warwasa 24 TV. Mun gode.
Salamu alaikum, sunana Lawal Ahmad, jarumi a masana'antar fina-finan Kano. Ku ci gaba da subscribing ɗin A Warwasa 24 TV domin samun ƙayatattun bidiyoyi da fina-finai irin na Hausawa a wannan tasha. Kar ku manta, sunan tashar A Warwasa 24 TV. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon bidiyoyi masu nishaɗantarwa da ilmantarwa da kuma faɗakarwa.
Assalamu alaikum. Ina masoyan mu maza da mata. Na san kuna son ganin abubuwan mu kala daban-daban. To ku garzayo A Warwasa 24 TV saboda ku dinga ganin abubuwan mu na YouTube channel. A Warwasa 24 TV, kar ku manta ku danna mana subscribe, daga zarar mun ɗora abu da mu sanar muku, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Assalamu alaikum. Sunana Balaraba Musa Aminu Dandau, wanda kuka sani da mai suna Yaron Malam. Akwai hannuwanku da bakunanku da kunnuwanku bisa wannan babbar gagarumar gidan TV A Warwasa 24 TV.
A sunana Ibrahim Yamu Baba, Angon Sambisa. Eh to, gaskiya yanzu kan mutane da sun ganni Sambisa ma suke ce mu. Sakamakon wannan waƙoƙi na Sambisa da nake hawa kansu, nake wato asalin burge masoyana, shi yasa kawai da sun ganni sai su ce Sambisa, Sambisa. Eh to, da yake gaskiya ka san waƙoƙin wasu nawa ne, wasu ba nawa bane ba. Ba kamar waƙoƙin Sambisa, akwai shi abokina wato Sani Liyaliya, shine yake rera a waƙoƙin, ɗan Gombe ne. To shine lokacin da ya yi waƙar, muka ji waƙar, sai muka ce to mu kuma bari mu ɗauke ta mu ɗan gwada wani basirar mu akai mu gani. Cikin ikon Allah kuma da muka gwada sai mutane suka karɓa, masoya suka karɓa. To alhamdulillah, shine kawai sai muka hau kan turban muke tafiya a kanta. Eh to, shi Sambisa gaskiya mun yi na ɗaya, na biyu, na uku, sai muka tsaya a nan. Amma mun yi Kishiya, mun yi Mai Corona, mun yi Kishiya 2. Yanzu haka ma muna kan yin wani aikin ne, yanzu haka muna kan yin, akwai wani Wuf.
Sunansa
Eh, sunan waƙan Wuf. Eh, akwai kuma Kishiya 2, sa'annan akwai Marka Mai Tuwo. Duk dai suna nan suna tafe, insha Allah za su zo gare. A'a, yanzu haka already mun riga da mun yi bidiyon su, sakewa ne ma ya rage. Yanzu haka muna kan shooting ɗin a shi waƙan Wuf ne. Yanzu haka muna kan yi, mun yi waƙar Mai Gurmi ne na biyu, sannan yanzu kuma za mu ɗauki waƙan Wuf. To gaskiya babu abin da ce da masoyanmu sai dai mu musu godiya, kuma muna roƙo da Allah su ƙara soyayyar nan da suke mana su ninka ninkin ba ninkin, saboda mu su ne mu, idan ba su kamar babu mu, saboda su ne suke bibiyan abubuwan mu, suke kallo, kuma mu kuma muke jin daɗi, muke jin ƙarfi, muke ƙara yi musu wasu. Ha, to ai kaga gaskiya aiki ne ya haɗa mu, ko ba haka ba ne? Na ɗauke ta ne ‘yar uwa, abokiyar aiki, haka na ɗauke ta. Babu wani alaƙa na maganan ko so ko wani abu tsakanina da ita. ‘Yar uwa ce kuma abokiyar aiki, kuma kamfanin mu ɗaya muke zaune tare. Eh to, kamar tsakanina da ita zan ce Allah ne ya haɗa mu, ko ba haka ba ne? Da Allah ya haɗa mu sai abun namu ya zo ɗaya. Da muka fara abun, har wasu a gefe zaka ji suna cewa mun dace, a'a me me me, har ma da ana ɗan farfaganda cewa a'a mun yi aure ko za mu yi aure da sauransu. To duk wannan abun babu shi. To gaskiya ba gaskiya ba ne, ko ba haka ba ne? Mutum acting ne. Idan kuma dama za ka yi, ya kamata ka sa zuciyarka ka yi shi tsakani da Allah, saboda ɗan kallo saƙon ya ishe shi. Yawwa.
Shi isa kake wannan abubuwan duka kai ma, ita ma da kishin da take da ƙaryar da ya faru.
Ƙwarai da
Amma ƙaryar da kake kai gaske ne a zuciyarka ko daman kai daman can haka kake?
A'a, ba da gaske bane, kawai dai ka gane in za ka yi abu ne kana creating din abin da zai saka mutane nishaɗi. To a gaskiya dai ni gaskiya mutum ne wanda baya saka abu a ransa. Don ko ni da zarar na shiga ɗaki zan kwanta, ni komai cire shi nake a raina. Kawai tunani nake gobe na tashi da safe me na nufa, me zan yi, me a gabana, me zan kawo na ci gaba. Ni shine kawai wannan dina. Bana ma saka a ran, bana ma saka wani a raina ko wani abu.
damuwa kenan.
Eh, bana saka damuwa.
A inda ko ka ɓata min rai ko kuma wani abu ya faru, a nan nake ƙoƙari na bashi, saboda kar ya je ya haifar min da wani abu ko tsanan mutum ko kuma wani abu. A'a, ina raira waƙa kuma ina fim. Ai su 'yan kallo sun sani ai.
Allah sarki.
No be today. Eh to, zan ce gaskiya muna godiya, muna godiya, su ƙara kallon mu, sannan kuma tashar Hijira TV, jama'a ku ci gaba da kallon wannan tasha na Hijira TV.
Na yarda da zana aure ki, to amma fa ina da sharaɗi ɗaya. Sai in kin so mu aurar da wannan yarinyar masifaffiya. Sannan yaron ki dogo bakin nan shi ɗin sai ki mai kurciya. In har kika min hakan, ko a yanzu a ɗaura bani in cirjiya. Ah, to, da dai fi kam. In ba haka ba kuma to kin ga hanya ta ke.
Ya zo wasa ne, in hakan yayi yayi waƙa. Shine dan auga ya kira shi ya ce, me yasa za ka ce kai sarki ne bayan ina nan? Ni ma sarki ne, ka me koma ka je ka ce kai ba sarki ba ne. Sai ka faɗi motar da ba a taɓa baka ba, sai ka zo ni kuma in baka.
Ni ban sani ba ma wallahi da kamar.
Za ki wuce ne ki ce zo ku tafi. Kira shi.
A da farko sunana Zainab Usman Aliyu, wacce aka fi sani da Zainab Sambisa. Eh, wannan muna location ɗin Sai Ka Sake Ni 2 da kuma Kishiya 2. Yanzu kuma mun gama shi, muna za mu ɗora kuma mu yi waƙan Wuf. Eh, bana na fito a mai kishin, kuma na fito a mai haƙurin da kuma masifaffiya. Kai, komai ma na fito ni a waƙan, na wahala na ji daɗi. Eh, gaskiya ban samu ƙalubale ba, na dai samu nasara tunda da taimakon Allah waƙar Sambisa ce ta sa aka sani. Duk da dai na yi waƙoƙi da dama, na yi fina-finai, amma kuma kowa da abin da ake fara gane shi da shi.
Eh, yanzu to
Allah ya so waƙar Sambisa aka fara gane da shi. Akwai ci gaba, akwai 1 2 3 4, akwai kuma ma ci gaban, ba ma tsaya a haka. Eh, gaskiya abin da zan ce wa masoyanmu, wato masu kallon mu kenan, sai dai ce muna godiya sosai da irin gudunmawar da suka ba mu, da duk abin da muka yi suke karɓa hannu biyu, yake musu daɗi, kuma mu ma insha Allah za mu ƙara zage dantse don ganin cewa muna ƙara burge su, duk abin da muka yi ya ci gaba da burge su. Ai wanda suka burge ni suna da yawa.
Suna da yawa?
Kowa ya burge ni a aikin nan gaskiya.
Duka?
Gaskiya kowa ya burge ni. Na ce na fi burge kaina, ai na yabi kaina kenan.
A'a, aka ce yaban kai.
To ba damuwa.
Jahilci. To wani kuma aka ce godiya Allah ce ai yabo.
To ai shine na ce maka kowa ya burge ni, ni ma na burge kaina.
To gashi a rayuwata ina so in ga na tuka mota kuma sai dai tsoro nake kar a sami da allura a kokon zama. Domin 'ya'yanki sun ce fa auren A'a. Na so in yi da ke, ina tsoron 'ya'yanki ne ƴar uwa.
In ko kai wuf da ni, zan saya maka mota har da babban gida.
Na so in yi da ke, to ina tsoron 'ya'yanki ne ƴar uwa.
In ko kai wuf da ni, zan saya maka mota har da babban gida.
Play, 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 play. To gashi a rayuwata ina so in ga na tuka mota kuma sai dai tsoro nake kar a sami da allura a kokon zama. Domin 'ya'yanki sun ce fa auren mun nan to idan mun yi ma ni kam duka kawai za su.
Salamu alaikum, sunana Lawal Ahmad, jarumi a masana'antar fina-finan Kano. Ku ci gaba da subscribing ɗin a Warwasa 24 TV domin samun ƙayatattun bidiyoyi da fina-finai irin na Hausawa a wannan tasha. Kar ku manta, sunan tashar a Warwasa 24 TV. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon bidiyoyi masu nishaɗantarwa da ilmantarwa da kuma faɗakarwa.
Assalamu alaikum. Ina masoyan mu maza da mata. Na san kuna son ganin abubuwan mu kala daban-daban. To ku garzayo a Warwasa 24 TV saboda ku dinga ganin abubuwan mu na YouTube channel. A Warwasa 24 TV, kar ku manta ku danna mana subscribe, daga zarar mun ɗora abu da ku sanar muku, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Assalamu alaikum. Sunana Balaraba Musa Aminu Dandau, wanda kuka sani da mai suna Yaron Malam.
Kai hannuwanku da bakunanku da kunnuwanku bisa wannan babbar gagarumar gidan TV a Warwasa 24 TV.